Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji na ƙa'idojin rubutu, a inda muke bitar ƙa'idojin rubutun Hausa domin amfanar duka waɗanda suke rubutu cikin harshen Hausa. Har yanzu muna a ƙarƙashin ƙa'idojin raba rubutu, inda muke ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya muke bayani a kansu. A darasin da ya gabata mun yi bayani ne akan ɗaya daga cikin ƙa'idojin raba rubutu na inda muka ce wa a matsayin wakilin suna, inda idan wa ya zo ake rabe shi, duk da mun yi bayanin cewa wa taƙadariya ce, naka tana zuwa a wurare guda biyu. A yau kuma abin da za mu ɗauka mu yi magana a kai shine ɗaya daga cikin ƙa'idojin raba rubutu wanda ake kira da suna kalmomi masu zaman kansu. Kalmomi masu zaman kansu. Wannan wani muhimmin darasi ne, domin kuwa a duk lokacin da ake koyar da ƙa'idojin rubutu za ku ga an kawo batun wannan kalmomi masu zaman kansu. Abin da ake so a bayyana shine akwai lokutan da ake samun wasu 'yan dogin jimloli wanda kalmomin da ke cikin irin ire-iren waɗannan jimlolin suna zaman kansu ne, suna cin gashin kansu. Amma saboda tsawon jimlar sai su ruɗe mai rubutu, sai ya ga cewa duka wannan jimlar kowace kalma ita kaɗai zan rubuta ta cin gashin kanta zan yi, sai ku za ta yi, sai ku ga mai rubutu yana ƙoƙarin ya haɗa wasu daga cikin kalmomin saboda dai rubutunsa kada ya kasance a wawwatse, kada ya kasance kalma ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaya. Alhali kuma a ƙa'idar rubutu na Hausa ire-iren waɗannan kalmomin idan suka zo za a rabe su ne, ba a haɗe su. Bari mu ba da misalin wasu daga cikin jimlolin nan waɗanda suke ɗauke da kalmomi da yawa masu zaman kansu. Misali na ɗaya, ita ma ta san sun fita. Ita ma ta san sun fita. A nan kun ga kowace kalma cin gashin kanta take yi. To za ku ga wasu idan suka zo za su na ƙoƙarin tun da ya yi yawa ya watse jimlar tana da ɗan tsayi, sannan kalmomin ta ya za a yi a ce kalma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, kowace kalma ita kaɗanta. Sai ku ga wani yana ƙoƙarin ina ne zai samu ya haɗe. Wani sai ya samu tasan ɗin nan sai ku ga ya haɗe, sai ta zama haka. Wani sai ya samu sunfin nan sai ku ga ya haɗe, sai ya zama haka, alhali duka kuskure ne. Ko kuma ya samu fita ɗin nan sai ya haɗe, alhali kuskure ne. Yanzu za mu ga me yasa kowacce take cin gashin kanta a nan kafin mu je misali na gaba. Ita ai za mu ɗauke shi a matsayin mafayyaciya ko mu ce wakilin suna, duk wanda mutum ya yi amfani da su. A farko a gabatarwar mu kun san na muku bayanin cewa kalmomi suna da kalmomin fannu irin waɗannan da suke ƙarƙashin harshe suna da sunayen da ake musu, kuma idan aka kawo suna wani masani daban yana iya zuwa ya ba da ra'ayinsa dangane da sunan nan. Misali waɗanda suka ce mafayyaciya, ai ita ɗin nan za su ce tana fayyacewa ne, tana fayyacewa cewa mace ce, jinsin mace ce kenan, sannan tilo ne da sauran abubuwa makamantan haka. So amma a nan muna iya kiransa ko da wakilin sunan, saboda mu buƙatar mu kawai a gane wannan ƙa'idar, sannan me yasa ƙa'idar take amfani a yanda take yi din. So ita ma an ga wakilin suna ne, don haka za ta ci gashin kanta, musamman da yake kalmar da ta zo bayanta ai kalmar jaddadawa ne. A darussanmu na baya mun yi bayani game da kalmomin jaddadawa ko ƙarfafawa. Don haka ita ma, wai ma, shi ma, kuma ma, su ma, mun ce duka raba su ake kenan. Don haka ita da ma da suka zo, kalmar jaddadawa ne, daban za a rubutawa, za a rubuta. Sannan ta ɗin nan ita ma a matsayin wakilin suna ko mafayyaci, don haka ba za a haɗe ta da wannan ma ɗin ba, tun da wannan kalmar jaddadawa ne ko ƙarfafawa. Sannan san, ai mun yi magana a san a ɗaya daga cikin darussanmu da suka gabata, mun ce shine gutsirarren aikatau ko kuma ɗaurarren aikatau wanda ya fito daga sani ko. Don haka san ya sani kenan, ya sani, shi ma ya sani, ko ita ma ta sani, ko su ma sun sani, amma sai aka gutsire shi Ko aka ɗaure shi sai ya zama san, kamar yadda muka yi bayani a baya. Ire-iren waɗannan aikatau da aka gutsire ko aka ɗaure su, mun ba da misalansu irin su san da sauran misalai daban-daban da muka bayar. Kamar bar, mun ba da misalin bar wanda ya shafi bari, ya bar shaye-shaye, ai ya tuba ya bar shaye-shaye, don haka ɗaurarren aikatau ne. To don haka tunda san ɗin nan, don haka san ɗinmu muka ce ɗaurarren aikatau ne, kamar bar inda muka ce ya bar shaye-shaye, don haka za a rubuta shi shi ma shi kaɗansa. Sannan sun, ai a nan yana wakiltan wasu mutane, yana fayyace mutanen cewa jam'i ne su mutanen kenan. Sannan suna iya kasancewa maza da mata ko maza da yawa ko mata da yawa. Sai fi, fi a nan ai mun tattauna a baya cewa kalmar aikatau ce, aikatau mai gaba ɗaya, inda kuma muka ce in aikatau mai gaba ɗaya ta zo za a rubuta ta ne ita kaɗanta. Misalin muka ce fi ɗin akwai irin su ci, akwai irin su yi da sauran aikatau masu gaba ɗaya. Musamman ta zo da kuma wakilin suna karɓau ko shawuya. Mun yi bayanin wannan ma ɗaya daga cikin azuzuwanmu na ƙa'idojin rubutu, muka ce idan aka samu wakilin suna karɓau ko shawuya ya zo bayan aikatau, ko aikatau ɗin mai gaba ɗaya ne ko mai gaba biyu ko ma mai gaba nawa ne, to ana rabe su ne. Kenan a nan fita aikatau ne mai gaba ɗaya ya zo kafin kalmar wakilin suna karɓau ko wakilin suna shawuya. A nan in aka ce wa aka fi, ai ta aka fi, ita aka fi, ita kenan aka fi, ya sun fita. Kama a ce fi Aisha, sun fi Aisha misali. Don haka in aka sa kalmar na Aisha ko mu yi amfani da wani suna, bari mu sa Ladiyo. Ladiyo sunan mace ce, mu ce ta ɗinnan Ladiyo ne, sun fi Ladiyo. Wace ce ta sha wuya a nan? Ladiyo ce. Wace ce ta kai wannan fifiko da aka yi? Ai Ladiyo ce. Idan aka ɗebe Ladiyo aka sa ta, wace ce aka fi? Ladiyo aka fi. Wace ce sha wuya? Wace ce karɓau a ciki? Ai ta ɗin nan ce karɓo. Don haka kenan aikatau mai gaba ɗaya ya zo kafin wakilin suna karɓau. Don haka kenan za mu ga duka jimlar nan idan mun ɗauke ta daga farko har ƙarshe, kowace a cikin ƙa'idojin rubutu an nuna ne ita kaɗai za a rubuta ta ba tare da an haɗa ta da kowace kalma ba. Shi yasa irin ire-iren waɗannan jimloli ake kiransu da jimloli da suke ɗauke da kalmomi masu zaman kansu. Kalmomi masu zaman kansu. Za mu sake ba da misali a wata jimla. Jimlar da za mu bayar misali da ita ita ce: wai ma ya san ta bi shi. Wai ma ya san ta bi shi. Misali, wani ne ya fita daga gida sai wata 'yar ƙaramar yarinya ta bi shi waje, sai aka zo ana jaddadawa, wai ma ya san ta bi shi. Misali, ya fita daga cikin gida ɗin, yarinyar ta bi shi, sai aka ce kai je ka kamo yarinyar nan, ta bi Abubakar, shi kuma ya tafi, kar ta fita waje ta tafi wani wuri. Sai ya fita ya ga ai Abubakar ya riga ya ɗauki yarinyar, yana dawowa sai ce wai ma ya san ta bi shi, ashe ya san ta bi shi har ya ɗauke ta, sun tafi domin ya saya mata minti a wani shago. To idan aka zo a rubuta kowace kalma ita kaɗanta, wani sai ya zo ya ga kai wannan jimlar ta yi tsayi kuma kalmomin sun wawwatse, me yasa aka raba kowace kalma? Sai ya ƙoƙarin ya haɗa wasu daga cikin kalmomin. Wani zai haɗa santan nan, kaga ya rubuta santa, wanda kuma kuskure ne. Wani zai haɗa bishi ɗin nan, sai ku ga ya rubuta bishi haka, alhali kuskure ne. Wani kuma zai haɗa waima, waima, alhali kuskure ne. Saboda mi? Saboda kowace kalma a cikin nan tana zaman kanta ne. To me yasa take zaman kanta? Sai mu koma duka darussan da muka yi a baya na ƙa'idojin rubutu a lokuta daban-daban. Ai wai ma mun saka shi a matsayin misalin ƙa'idar rubutu inda ake rabewa domin mi? Domin ma ɗin nan ya zo a matsayin kalmar jaddadawa ko ƙarfafawa. Don haka wai ma ƙarfafawa ne ko jaddadawa.
Misalanmu na jaddada, kada mu manta, wai ma, ita ma, su ma, ku ma, haka ma da sauransu. Sai kuma aka samu ya. Ya ɗin nan ya zo a matsayin wakilin suna, ko mu ce mafayyaci ko mafayyaciya. Sai san. San ɗin nan ya zo a matsayin aikatau, ɗaurarren aikatau ko gutsararren aikatau, wanda mun yi bayanin sa a nan. Mun ce misalansu sun haɗa da su bar da sauransu. Mai so ya ƙara ganin misalai na ɗaurarren aikatau sai ya koma darasin da muka yi kan ɗaurarren aikatau da kuma dokokinsa. Sai ta, wanda shi ma fito a matsayin wakilin suna da yake wakiltan yarinyar, ko Binta ce, ko Saratu ce, ko wace ce, ko Kande ce. Sai bi, wanda ya fito a matsayin aikatau mai gaba ɗaya. Shi ma a sama mun yi bayanin aikatau mai gaba ɗaya da shi ɗin nan. Wannan hukuncin da ya hau kansu shine aikatau mai gaba ɗaya idan ya zo bayan wakilin suna karɓau, waye ya karɓi aikin bi ɗin nan? Ai shi ne ya karɓi aikin bi ɗin, saboda shi ta bi shine wakilin suna karɓau kenan, ko kuma sha wuya, object pronoun a Ingilishi. Don haka idan aka ɗauki kowanne daga cikinsu, za a ga cin gashin kansa yake yi, kuma ba za a haɗa shi da kowace kalma ba. Yanzu za mu ba da ƙarin misalan jimloli, ba sai mun yi bayanin su ba, saboda mun riga mun yi bayani, mun ga dalilin da ya sa ire-iren waɗannan jimloli da suke ɗauke da kalmomi masu zaman kansu ake rubuta kalmomin a matsayin masu zaman kansu, ba a haɗa su da komai. Za mu ba da misalan jimloli, ƙarin jimloli a gurguje. Kuma ma sun ganta. Ita ma ta gansu, ko ita ma ta ji su. Wani ma ya san ta gansu. Haka ma, haka ma, ko su sun san ta fi su. Kun ga duka tsawon jimlar nan kowacce daban ake rubuta su, saboda haka ma an samu ƙarfafawa. Ko su, ko da su, su ma dole za a rubuta su da a rabe. Wannan ko ɗin za mu zo mu yi bayani a kanta ita ma, wanda take nuna ƙarfafawa ko kuma ta nuna kashedi ko wani abu mai kama da haka. Sai kuma sun, gutsararren aikatau, san, sun wanda yake wakiltar sunayen su ɗin, ko yara ne ko malamai ko wane ne ko wasu maza kenan, yana fayyace su. San, gutsararren aikatau, ta fi, ta fi, ta ɗin nan ba za a haɗe shi da fi ba, saboda fi wakil aikatau ne mai gaba ɗaya. Da haka ta ɗin nan tana wakiltar ita yarinyan ko ita matar, ita Larai ɗin ko ita Kandan ko ita wace ce. Sai su, wanda in an haɗa fi da su ɗin nan muka ce fi aikatau ne mai gaba ɗaya, su kuma wakilin suna ne karɓa ko wakilin suna shawuya kenan. Idan aka duba gaba ɗaya ire-iren waɗannan jimloli, za a ga kowace kalma tana cin gashin kanta ne, kuma za a gane tana cin gashin kanta ne idan aka koma kan duka ƙa'idojin rubutu da suke ƙarƙashin raba rubutu. Idan aka koma aka nazarci waɗannan ƙa'idoji, za a ga lalle kowace kalma dole a bar ta ci gashin kanta, duk da kuwa jimlar ta zama a watse, saboda haka ƙa'idojin rubutun suka shar'anta. Da fatan an amfana da wannan aji, kuma idan akwai wani tsokaci ko shawara, muna dakon ku a cikin ɓangaren tsokaci, comment section kenan. Sannan za mu ɗauki shawarwarinku ko tsokacinku domin mu yi aiki da shi yadda ya kamata. Mun gode.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.